أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna matuƙar godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani dama da iko na dawowa a cikin wannan hili mai tare albarka, hili da muka sa wa suna likitanci a addinin Musulunci, wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, Karce Kufantawa. Wannan takaitaccen nasiha ta shahi ainihin wato ilaji sihir, ma'ana ayatu fakku sihir, ma'ana ayoyi waɗanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saya ake amfani da su don walwala sihiri wanda ake yi ga al'umma a wannan lokaci. Sihiri ya karkasu kashi-kashi a musulunce. Idan muka samu fatawa al'aqida na Muhammad bin Salih al-Usaimin, shahi na 323, su'ila fadilatu Sheikh an aqsamus sihir wa hal as-sahiru kafirun? An tambayi Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah shi masa rahama, cewa wai nau'i nawa ne shi na sihiri? Shin ɗan sihiri yake kasancewa kafiri? Fa ajaba bi qawlihi as-sihru yanqasimu ila qismaini. Mala yake cewa tabbaci haƙiƙan sihiri ya kasu kashi biyu. Al-awwal, na farko, aqadun, wato akwai kulli, wa ruqa, da tawada, ai qira'atin, karance-karance, wa talasim, da wani sakandamai, wasu hatumma kenan. Ya tawassalu biha as-sahir ila al-ishraku bishayatin, wanda wa'annan sakandammai da kiraye-kiraye da aka su ya rauka ya ilu, ya kabkaba ya ilu, ana kiran babbakon aljannu, su suke haɗa ɗan sihiri da shaiɗanun aljannu. Fi ma yuridu li dararil mashur, a cikin abin da yake da nuhi na cutawa wanda aka yi masu sihiri. Allah maɗaukakin sarki yana ce a cikin Alƙur'ani, Suratul Baqara, aya na 102, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wattaba'u ma tatul shayatin ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila ala al-malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur. An gane ko? Kenan wannan Allah maɗaukakin sarki yayi bayanin ainihin wato sihiri. Yace yu'allimuna an-nasa as-sihr. Athani adawiyya, na biyu shine magunguna, wa aqaqir, da kulle-kulle, tu'thar ala badanil mashhur, wanda suke yin tasiri ga jikin wanda aka yi masu sihiri, wa aqalihi, da hankalinsa, wa iradatihi, da nuhinsa, wa mailihi, da karkatarsa. Wa huwa ma yusamma indahum bil adaf, shine abin da ake ce ma lausasawa, wasarfu, da juyar da shi. Fa yaj'aluna al insana yan'atifu ala zawjatihi, sai a sai da adam ya kasance yayi laushi ga matar shi, au imra'atan ukhra, ko wata mace ta daban, hatta yakunu kalbahima, sai ya koma kamar dabba, taquduhu kama tasha'u, tana jaye da shi kamar yadda take so. An gane ko? Fa yu'tharu fi badanil masahuru, kuma lalle ne sihiri yana tasiri ya cutar ga wanda aka yi ma sihiri, bi id'afihi shay'an fa shay'an, ya riƙa raunanar da shi haka haka kawai, hatta ya halika, wato sai dan adam ya halaka. Wa fi taswirihi bi ay yatakhayyala al ashya ala khilaf ma hiya alaihi, wato sai a riƙa siffanta mishi cewa ainihin wato wasu abubuwa ga sunan suna siffanta gare shi. In magana an kai an ka ce kaza, sai shi ba haka nan na abi ya zo gare shi ba. Wa fi sharh al-aqidatu tahawiyya, idan muka samu sharhi na aqidatu tahawiyya, ya qulu Abul Uzza al-Hanafi: qad tanaza al-ulama fi haqiqati sihir. Lalle ne malamai su yi matuƙar saɓani game da tabbacin sihiri, wa anwa'ihi, da nau'insa. Wal aksaruna, mafi yawan malamai, ya ƙuluna, suke cewa annahu qad yu'tharu fi mautil mashhur, so da yawa ai aka ma mutum sihiri ya kama shi, yake kai matsayin da har ya halaka da adam, ya kasance sanadiyar mutuwarsa, wa maradihi, ya sanya masa rashin lahiya, min gairu wusuli shay'in zahiran ilaihi, ba tare da wani abu ya bayyana gare shi ba. Wa yaqulu Ibn Qudama al-Muqaddisi: huwa aqadun. Ibn Qudama yake cewa shi sihiri wani kulli ne, wa ruqa, da wasu kala magunguna, tawada, Ana karanta ana tohawa. Wa kalamun, da magunguna, ya takallamu bihi, wanda ake magana su, aw yaktubuhu, ko ake rubutawa, aw ya amali shay'an, ko a aikata wani abu, yu'saru fi badanil masahur, wanda zai yi tasiri ga jikin wanda aka yi masu sihiri, aw qalbihi, ko zuciyarsa, aw aqalihi, ko tunaninsa, min gairu mubasharatan lahu, ba tare da an taɓe sa ba. Walahu haqiqatu, yana da tabbat. Fa minhum ma yaqtulu, daga cikin sihiri akwai wanda ake ma ɗan adam da a kashe shi. Wa ma yamuru, daga cikin sihiri akwai wanda ake ma ɗan adam da a sanya shi rashin lahiya. Wa ma ya akhudhu rajul an imra'atihi, daga cikin sihiri akwai wanda ake ma namiji dan ya zamanto ya bi mata ta bi ta zeze kenan. An gane ko? A hana shi, fayamna ahu ma'asharatiha, ko a hana shi zamantakeya da shi. Wa minhum ma yafruqu bainal mar'i wa zawjihi, kuma daga cikin sihiri akwai wanda ake ma ɗan adam dan a raba shi zamantakeya wato da matar shi. Wa ma yubghidu, akwai wanda ake sanya kiyayya, ahaduhuma ila al-akhar, ka riƙa kiyayya da dan uwanka, ko mata ta riƙa kiyayya da mijinta, ko miji ya riƙa kiyayya da shi da matar shi kenan. Aw yuhabbabu baina ithnain, ko a sanya soyayya tsakanin mutane guda biyu. Wa yaqulu aidan as-sihr azaim wa ruqa yu'sar fil qalbi. Lalle shi sihiri wasu talasammai na, wasu hatumma na, wa ruqa da karance karance, yu'sar fil qalbi, wanda suke yin tasiri ga zuciya, wal abdan, da jikukunan dan adam. Fa yamrudu, yake sanya mutum rashin lahiya, wa yaqtulu, yake kashe dan adam, wa yafruqu bainal mar'i wa zawjihi, kuma yake rabewa tsakanin miji da ainihin wata matar shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki yake cewa min sharrin naffathati fil uqad. In ku yi sallah ku roki Allah ya tsare ku daga sharrin annafathati, masu tofi mata, fil uqad, a cikin kulli, ana karanta ana tofa, ana karanta ana tofa. Ay as-sawahir allati ya'qadna fi sihrihinna wa yanfusu hunna wato fi aqdihinna, walaula anna lisihri haqiqatan lam ya'muru Allah bil isti'aza wato minhu. Malamai suke cewa su ne matan da suke kulla suna toha, suna kulla suna magunguna ana tohawa. Da ba sihiri ainihin wato tabbata na ba, da babu yanda za a yi Allah maɗaukakin sarki ya umarci al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su nemi tsari daga sharrin annafasat fil uqadi. Daga alamomin da suke nuna ɗan adam ya kamu da ainihin wato sihiri, wanda ɗan adam zai iya fahimta cewa sihiri ya kama shi. A aradu sihir, alamomin sihiri: awalan, na farko, taghayyur mufaji, canji kai tsaye, fi tiba'il masahur, daga ɗabi'o'i wanda aka yi masu sihiri, min al-hubb ila al-karahiyya, kana son mutum sai ka komo baka son shi. Wa min as-sihha, kana lahiya, ila al-marad, kai tsaye sai rashin lahiya ya kama ka. Wa min al-ibada, kana bauta Allah, ila al-ma'asiya, kai tsaye sai ka koma sabo Allah. Wa min al-farah, kana cikin farin ciki, wa surur, ila al-huzn wa dhiq, sai ka koma cikin kuncin rai da bacin rai. Wa min al-hulm wato ila al-ghadab, kai mutum na mai haƙuri mai juriya, amma sai ka kasance mai tsananin hushi. To wannan duka alamomi ne na sihiri. Saniyan nabi almasahur, shi wanda aka yi masu sihiri, ya kunu fil galib sari al ghadab, yake kasance mai gaggawa hushi. Salisan, na uku, tazdad al halata aw yantaqil al marad inda al qira'atu aw ba'daha. Lokacin da aka yi mutum wanda aka yi masu sihiri karatu, za a ga al'amari ya tsananta ko baya ayi karatu. Rabi'an, na huɗu, ya sha'arul masahur, wanda aka yi masu sihiri zai riƙa ji waƙa annahu madafu'un bi qawlin, kamar ana tunkuɗa shi da zance, aw fi'ilin, ko aiki, bi ghairi iradatihi, ba tare da nuhinsa ba. Wa galiban ma yandumu alama fa'ala, so da yawa yake nadama akan lokacin da ya huce daga abin da ya aikata. Khamisan, na biyar, alamun fil arham, in mace ta za ta riƙa jin raɗaɗi ga ma'aihuwarta, ma'aihuwa babu lahiya. Sadisan, na shida, alamun fi asfal zahar, za a riƙa jin raɗaɗi ga bayan baya. Sabi'an, na bakwai, ra'ihatun karih, za a jika jin wari abin kyama, ta kharuju min fammul, wato tana hitowa daga baki, aw min jildati, ko kuma daga fata, ar ra'as, ta ƙwaƙwalwa, aw min al arhami, ko daga ma'aihon mace, aw min jasadil masahur, ko kuma wato daga jiki wanda aka yi masu sihiri. Kenan wannan duka alamomi ne na sihiri. A aradu sihirul ma'akulu wal mashrub, to akwai alamomi na sihiri wanda aka yi ma ɗan adam ya ci ko ya sha. Awalan, na farko, ash-shu'uru bi alamun fil ma'ada, zaka riƙa jin raɗaɗi ga tumbi, kamar a gisiyani, wato tare da ruhewa zuciya, wa taqayyu mustamirrin, da amai ko da wani lokaci. Saniyan nabi, kasratul ghazat fil badan, daga cikin sihirin da aka yi ma mutum ya ci ko ya sha, zaka riƙa jin yawan gas a cikin cikinka. Salisan, na uku, yash'aru bi qa'aqatin fil batan waqtur ruqya, ana masa karatu zai shiga ji kwakwakwakwa, ana mai kuka a cikin cikin shi. Rabi'an, na huɗu, yash'aru bi hararatin fi jawfihi, wanda aka yi masa sihiri ya ci ko ya sha zai riƙa ji wani zahi a cikin cikinsa, bal fi badanihi, ga jikin shi gaba ɗaya amu. Khamisan, na biyar.
Khuruju ra'ihatun karih, za shi riƙa fitar da wari abin kyama, min al-ma'ada, daga tumbi, an tariqal famu, ta hanyar baki. Sadisan, na shidda, adamun ragabatu fil akal, za ya kasance bai da kwaɗayan abinci, laysa fil kulli halat, ba kowane lokaci ba. Sabi'an, na bakwai, al'alamu shadidatu fatarat dawrati inda nisa'u, za shi riƙa jin abin nan raɗaɗin al'ada lokacin da mace take al'ada. Di'ifin ru'ya, akwai raunin gani, albasar na gani kenan. Wa min alamati sihir al-ma'kul wal mashrub, daga alamomin da suke nuna ai ma ɗan adam sihiri ya ci ko ya sha, ash-shu'ur bi diqun inda tanaffus, zaka riƙa jin kuncin sheda. Wa min alamati sihir al-ma'kul wal mashrub, daga alamomin da aka ma ɗan adam ya ci ko ya sha, suwadul waje, huska za ta yi baki, hususan waqtu ruqya, musamman ma lokacin da aka yi masa karatu. Yastaki al-masahur bil ma'kul wal mashrub, yana fama wanda aka yi mai sihiri ya ci ko ya sha bi alam, da raɗaɗi, fi asfal zahar, ga bayan bayansa. An gane ko? Fi halati sihir al-ma'kul aw al-mashrub inda intifakhul yaddu, wanda aka yi masu sihiri ya ci ko ya sha, iya miƙe hannunsa, aw rijla, ko ciya, aw zahar, albaqa'u zurqa wa wujudu alam fiha, za shi riƙa ganin wani abu ya tahi ga hannun shi, gashi nan da raɗaɗi shi na abin nan. Wa min alamati sihir al-ma'kul, daga cikin alamomin da aka yi mutum sihiri ya ci, alkhamul, akwai ɗumewa, wa thaqal fil badan, da nauyin jiki, khususan alal aktaf, musamman ma ga kafaɗunka. Al-mawdi'u allazi yash'aru bihi al-masahur bi alam, maras lahiya wurin da yake jin raɗaɗi ga jikinsa, ya kunu galiban ma ya kunu aqadu sihirin fil jasad, so da yawa yake kasancewa sihiri ne aka kulla a wannan wuri. Wannan su ne abubuwa waɗanda suke karantar da wato alamomi na sihiri. Allah ya tsare mu. Tariqatu fakku sihir, har yadda ake walwalewa sihiri, ga ta ta farko da za a riƙa yin karatu. Wa fakkul aini, da kandu. Yajibu ala shakhs as-sabr, yana da kyau ka yi haƙuri, wa adamul ya'as, kakka yanke ƙauna, muddatu 21 yawman, tsawon kwana 21. Ya qara'u ba'da salatul asr, zaka riƙa karanta bayan sallar asar Yasin, wato suratu Yasin, wasafat, da suratu Safat, kamilatun, dukkan su, kullu sura marratan wahida, kowace sura ka riƙa karanta ta so ɗaya. Wa ba'da salatul maghrib, bayan sallar magriba, tuqra'u ruqyatu taliyata ala nafsihi, ka karanta wannan ruqya akan kanka. Suratul Fatiha, karanta Fatihatul Kitabu sab'a marratin, so bakwai, aw khamsa ayatin, ko ayoyi guda bakwai, min awwal suratul Baqara, wato na suratul Baqara kenan, salasa marratin, so uku. Ayatul Kursi, ka karanta Ayatul Kursi sab'a marratin, so bakwai. Wa qira'at ayatayn min suratul Baqara, wato karanta akhir ayatayn min suratul Baqara, ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul Baqara, sab'a marratin, so bakwai. Wa ashar ayatin min awwal Safat kenan, da ayoyi guda 10 na farkon suratul Safati. An gane ko? Sai ka karanta suratul Zilzila salasa marratin, ka karanta suratul Duha salasa marratin, ka karanta suratul Sharh salasa marratin, ka karanta suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath, marratan wahida, suratul Ikhlas wal Falaq wan Nas salasa marratin, sai ka karanta qul huwallahu birabbil falaqi birabbin nasi so uku uku. Summa yada'u yadu ala sadrihi, sai ka dora hannunka akan ƙirji, wa yaqul: bismillahi, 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 Allahumma rabban nas azhibul ba's washfi anta shafi, la shifa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama, sab'a marratin, ka karanta so bakwai. Wa yaqulu, sai ka ce: as'alullah al-azim rabbul arshil azim ay yashfin, sab'a marratin. To haka zaka zai tsawon kwana 21. Bayan wannan abubuwa da kuke gani wuri guda, wato man zaitun ne gashi nan wanda bai da baki ƙwarai, wagga zumuwa ce wadda ba adda baki kirin kenan. Zaka samu zuma da man zaitun. Man zaitun sai ka karanta wannan ayoyi na ruƙuya. An gane ku? Shi ita ma zuma ka karanta mata wa'annan ayoyi. Ba da uzu billahi minash shaitanir rajim, za ka karanta aya na 102 a cikin suratul Baqara, wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman kenan, har zuwa aya na 103. Sa'annan sai ka koma can cikin suratul A'raf daga aya na 117, 118, 19, 120, 121, 122, sai ka karanta su. Wa auhayna ila Musa an alqi asaka. Sai ka koma can cikin suratul Yunus, an gane ko? Awo, tun daga aya na 77, 78 da 9, 80, 81, 82, suratul Yunus. An gane ko? Qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum asihirun hadha, ka karanta ta so uku. Sai ka koma can cikin suratul Taha daga aya na 65, 66, 67 da 8 da 9, 70, suratul Taha. Qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, karanta so uku. Sai ka koma can cikin suratul Shu'ara, an gane ko?
Ka karanto aya na 43, 44, 45, 46, 47, 48. An gane ko? Qala lahum Musa ataqulu, wato alqu ma antum mulqun. Sai karanta ayoyin da ni faɗi yanzu ga. Sai karanto su gaba ɗaya, ka toha a cikin wannan mai, ka toha a cikin wannan zumuwa. An gane ko? So uku uku. Sa'annan sai ka karanta bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min sharri kulli nafsin aw ainin hasidin aw sihir sahira Allahu yashfika, bismillahi arqika so bakwai. Allahu ay so uku. Allahumma rabban nas azhibul ba'as washfi anta shafi la shifa illa shifa'uka shifa'an la yugadiru saqama, so bakwai. As'alullah al-azim rabbul arshil azim ay yashfik, so bakwai. Bismillahi al-kabir na'uzu billahi al-azim min kulli irqin na'ar wa min sharri harrin nar, so abin nan uku. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaqa, so uku. A'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma min kulli ainin lamma, so uku. A'udhu bi kalimatillahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa ay yahdurun, so uku. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. Na'am. Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim, so uku. A'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawiruhunna barran wala fajiran min sharri ma khalaqa wa bara'a wa dhara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma zara'a fil ardi wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahar wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruqu bi khairi ya Rahman, so uku. An gane? As'alu abin nan, bismillahi asbahana inda sahe na za ka addu'a, inda maraice na bismillahi amsaina billahi allazi laysa minhu shay'un mumtani wa bi izzatillahi allati la turamu wa la tudamu wa bi sultanillahi almani'i nahtajibu wa bi asma'ihi alhusna kullaha a'izu min al'abalisati wa min sharri shayatinil insi wal jinn wa min sharri kulli mu'linin aw musirrin wa min sharri ma yakhruju bil layli wa yakmunu bin nahari wa min sharri ma yakmunu bil layli wa yakhruju bin nahari wa min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri iblisa wa junudihi wa min sharri kulli dhi sharrin la yatiqu sharrihi wa min sharri kulli dabbatin anta akhizun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratin mustaqim. Ka karanta so uku. Kana tohawa ga mai, in ka ƙare ka komo ga zuma, ita ma ka karanta wa'annan abubuwa gaba ɗaya ka toha. Mai sai ka riƙa shan cokali guda da safe, cokali guda da maraice, kuma kana shahewa jikinka da safe da maraice. An gane ko? Ita kuma zuma tun da safe, tun baka karya ba, sai ka cika koshiya guda ta wannan zuma da kai ma karatu, sai ka haɗa. Insha Allahu, in dai har akwai sihiri a cikin jikinka, da ka haɗa ta bayan ɗan mintuka za ka ji wani irin zahi yana tasowa a cikin tumbinka, wanda yana tabbatar da cewa akwai sihiri a cikin jikinka, kuma yanzu an samu magani da izinin Allah. Allah ya amfanar da ni da ku gaba ɗaya a cikin wannan nasiha, da fatar za a yi amfani da wannan bayani, a yi ƙoƙarin kuma taimaka ga 'yan uwa musulmi maza da mata da suke cikin hanyoyi na sadarwa daban-daban domin mu amfana da likitanci na addinin musulunci. Wanda yanzu haka kai tsaye kuke kallon wannan nasiha daga nan Pharmacie Islamique Rahama da take ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa. Domin neman ƙarin bayani ko tambayoyi akan lahiya ko neman magunguna don warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku iya tuntuɓar Pharmacie Islamique Rahama akan wa'annan lambobi: 96 67 99 43 ko 90 30 65 26 ko 94 85 79 39 ko 93 88 27 30, ko ku hau a shafina na YouTube domin haɗuwa da dukkan nasihohin da nake gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lahiya, saman adres kita da za ku rubuta Malam Hassan Akkadi, ko a YouTube ko a Chibimat ko a Google. Duk inda kuka rubuta waɗannan haruffa da kyau, za ku ga an haɗa ku da jerin nasihohi da muke gabatarwa wayanda suka shahi likitanci a musulunce da tambayoyi akan lahiya. Ko ku same ni a nan ƙasar Nijar a cikin garin Tawa, karce Kufantawa, Pharmacie Islamique Rahama. Duk abin da kuke nema na magunguna da warkar da cututtuka na rashin lahiya, za ku samu su a nan Pharmacie Islamique Rahama. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.